Jigajigan jam'iyyar APC a jihar Zamfara na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da sauya sheƙa da shi gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle ya yi daga jam'iyyar PDP zuwa ta APC. Sanata Kabiru Marafa ya shaidawa Yusuf Tijjani a Kaduna matsayinsu kan sauya shekar.
Duk lokacin da aka ce a kara da riga ko ka gina gida wanda har wani ya gani ya ga cewa ta fi tashi ko ya fi nashi gidan, ya nemi cewa ya tuɓe tashi rigan ya sanya taka, ko kuma ya baro nasu gidan ya zo gidan da kai abin nan. To kai abin da ya kamace ka a matsayinka na mai hankali shine kai godiya ga Allah subhanahu wataala, saboda ba iya ka bace ba ko yanka ko ƙarfinka ko dabararka.
Yanzu za a ce kenan ku dukkaninku 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara kun amince ku aiki tare da shi gwamna a matsayin 'ya'yan jam'iyyar?
Mu yanzu mutanen jihar Zamfara, musamman mu da muke sahun gaba, ba mu da wani dalili yanzu da ya rage muna wanda zai sa mai wani tashin hankali ko mai wani abu, la'akari da kallon abin da ya faru baya kuma da abin da Allah ya yi. Don haka nan maganan mulki Allah ka ba da shi. To kuma idan aka yi la'akari da mu irin halayenmu, ba wani abu bane ba abin da abu mai da shi ba a renin wayo ko kuma cin zarafi.
Galibi a al'adance akan ce gwamna shine shugaba a jiharsa. Yanzu kenan shigowar gwamna Matawalle APC shine shugaba jagora a jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Bari in baka misali. Yanzu a maganan a matakin ƙasa, baka taɓa ja an ce ma shugaba Muhammadu Buhari shine shugaban APC ba. Ya bar mu Asiwaju, shi ake ce ma leader. Me ya rage president da shi? Babu shi, sai girma da ya ƙara. So mu abin da muke fata, Allah ya ganar da shi mai girma gwamna, ya gane haka nan, ya zo ya zauna tare da mu a yi abin da ya kamata, ya zauna lafiya, mu zauna lafiya. Ita gwamnatin tarayyar ta ɗaure mashi gindi ya shigo, ita ma ta zauna lafiya ta ji daɗin abin da ta yi.
Ku yanzu idan gwamna ya muku tayin cewa ku kawo wasu magoya bayan ku a saka su cikin gwamnatin nashi, za ku yadda?
Yanzu ba magana ta yi ba ne ba ai, tambaya ma za mu yi, haƙƙi ne ai. Idan yana son mu ba ya ɗauki wani abu a cikin fatin APC, shi ma dole sai ya saki wani abu a cikin gwamnatin shi. Tambaya za mu yi, muna son a bamu kaza da kaza da kaza da kaza, kai kuma me kake so? Kana son a baka kaza da kaza da kaza, sai a
Amma shi ne gwamna da gwamnatin shi, ta yaya za a yi kamar
To mu kuma mu adda fati da fatin mu, mu adda kuma mutane da mutanen mu. Yawa in rigar ka tana da kyau, me yasa zaka tuɓe ka ce ka sa ta wani?
In bai hakan ba fa?
Billahi azim la ilaha illa huwa, ba mu yadda ba. In ba a yi man adalci abin da ya kamata ba, wallahi tallahi ba zan yadda ba. Ina gaya maka yanzu haka maganar da nake yi da kai, na riga na shirye shari'o'i na wallahi waɗanda za ni kotu akan su.
Akan gwamna ya dawo APC?
Akan abubuwa da yawa ma ina da su suna nan, amma kamar yadda na ce, in ya takale mu za mu yi, amma in ya ce a zo a zauna lafiya, babu wanda ya fi ni sha'awan a ce gwamna Matawalle ya zauna lafiya, ya mulki lafiya.
To amma kai kana batun zaman lafiyar yayi yadda kuke so kenan ko kuwa yadda yake so?
Adalci ga abin da muke so shine makasudin taron da ka ga yanzu mun yi. Sai da Malam Nasiru El Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, ya kira ni ya roƙe ni cewa don Allah don Annabi a yi magana da mutane, shi ya ba da garanti, wato tabbaci cewa wallahi tallahi ba za a cutar da 'yan jama'iyyar APC ba.
Sanata Kabiru Marafa kenan.